Rayuwar ɗan adam ta dogara ne bisa ga rubutu, alhali ko Afirka ba ta da rubutu. Rayuwa dai ta ɗan adam ba sai da rubutu ba. Sunana Dr. Korau Hamadu, inkiya Muhammadu. Ni ne shugaban ƙungiya mai bincike da nazari kan harshe da rubutun Hausa. Hausawa da harshen na Hausa, mun haɗa bisa ga waɗansu rubuce-rubuce ko kuma waɗansu bayanai masu ba da hihitar wannan harshe na Hausa. To a game da haka, bisa ga tarihin baka kuma na kakanni da uwaye, sai muka samu bayanai wanda suka ƙayatar da mu kuma suka ba mu kuzarin bincike, cewa da duk darajar da harshen ga ke da shi da kuma irin abubuwan da Hausa suka tanada na wajen zane-zane, ya kamata mu bincika, mu ƙarfafa, mu gani anya wa'annan abu ba su da nasaba da wani rubutu wanda ke ɓoye. To wa'annan abubuwan su ne suka ba mu ƙarfin gwiwa, kuma dalilin haka ne muka shiga bincike. Bayan na ƙare jami'a ta 1993, babu aikin da na yi. Ina nan ina nema, ina nan ina nema, don dai ban san ba aikin da za ni. Ni dai na sa a zuciyata wannan rubutu duk inda shike sai na nemo shi. To daɗa ina cikin wannan hali kuma mutane na ɗauka ta kamar dai gashi gashi marasa hankali, ka je ka yi aiki, ka yi digiri digirgir, kuma ka zo kana zaman banza. To ina cikin wannan ga nasu gani zaman banzan, ni ko jira ne nake. Sai Allah ya ci da ni da wani malami ana ce mishi Adare Salihu, ɗauke da wannan rubutun Hausa. Tun da shi bai yi karatu ba hakan ga, to sai ni ce mishi yanzu ga inda za mu tafiya, tunda akwai wuraren karatu da dama, mu je mu binciki littattafai. To haka ne sai muka tahi. A lokacin nan akwai wuri wanda ake ce ma Centre Culturel Franco-Nigérien. To a can ne muka tai tare da shi. Duka littattafai masu bayani kan zane muka ɗauko su muna duba tare da shi. In muka zo ga wannan zane, in ce nan akwai irin naka, ya ce mini i ko ya ce mini a'a. Muna haka nan haka nan har muka kai ga wani dutse wanda na wata ƙabila ce, zuriya Annabi Ibrahim. To a bisa wannan dutse sai muka samu irin zanen nashi har guda 20 ɗai babu. To wannan ya ba ni ƙarfin bincike tare da shi. To muna ta yin cikin wannan bincike, sai ni ce mishi to tun da na ga abin shi na da armashi, yanzu shi na iya shi koya mini. Ya ce babu matsala, zai koya mini. To ya koya mini, kuma akwai abubuwa da dama wanda na gane wanda babu su a cikin wannan babbaƙu na Turawa. To dalilin haka kuma muka ci gaba da bincike, muka ci gaba da bincike. Da 2000 mun so mu yi kamar biki na nuna duka falalar da ke da kwai cikin wannan rubutu. To Allah bai sa muka dace ba, kuma sai dai muka ci gaba da rubutu duk da ƙalubalen da muka samu malaman jami'a, musamman malamai masu harkar harshe. Alhali ko rubutu ba harshe ba ne, zane ne. To ka gani nan karambani ne suke, abinda bai shahe su ba. Shine muke ce ma shi wannan ɓangare shine na paleography. Paleography da ɗaɗɗan zane, paleo abin da ya jima, graphy kamar zane. To muna cikin wannan binciken dai, duka ɗan sakamakon da muka samu, muna samun waɗansu 'yan jaridu suna zuwa su nemi mu tambaya. Haka muka samu dai tare da marigayi Mamman Kanta, muka samu muka yi wani aiki tare da shi, ya tura ma Deutsche Welle. Sai da suka yi wata guda suna ɗaukowa suna watsa, suna ɗaukowa suna watsa. To da Al'ummar Najeriya suka ji wannan labari, sai suka aiko mu da gayyata jami'a uku: akwai ta Sokoto, akwai ta Zaria, kuma akwai ta Kaduna, 2006. To kuma Allah da nashi nuhi muka samu muka amsa wannan gayyata. Amma bancin kamun wannan kin, mun samu gayyata ƙasashen waje, ƙasashen Turawa, musamman ƙasar Jamus. Akwai wani Bature wanda ake cewa Malam Gambo. To shi wannan Malam Gambon ya so mu je can Hamburg, Jamus, jami'a ta Hamburg, dan can ne suke da babbar jami'a mai koya al'adu na Afirka, musamman harshen Hausa. To sai muka ce mishi ba burinmu ba ne mu je can, mu nan muke so mu yi kamar biki na nuna mu al'umma a Nijar an samu wannan rubutu na ainihi na harshen Hausa. In shi na da wani taimako, shi tallafa mu mu samu mu gudanar da wannan biki. To sai zancen ya shakara. Ana nan, ana nan kuma Liverpool sai muka samu wani profesa mai bincike bisa ga rubutu wanda ake ce ma na 'yan sama, Sumerian. To sai nike ce mishi, ai wannan rubutu na Sumerian ai Hausa ce, ba wani abu bane. Yace shi ma ya amince da haka nan ke, shi ma in son samu ne mu je can mu gama ƙarfi mai aiki tare da shi. Dan shi na da a lokacin nan 'yan mata biyu wanda suke horawa, wanda ke cikin kamar da Turanci doctorat ake cewa, kamar suna so su ma suna cikin jarabawa na su samu takardarsu ta doctor. To amma yanzu su ɗin sun hito kuma su ma sun zama malaman kansu. Bayan wannan mun samu gayyata a nan Italy, inda wani professor shi ma yana harka Hausa, shi ma ya gayyace mu. To duk dai ba haka ba muke so, mu ba gayyata su muke so, mu ga abin da muka ce muke so a tallafa mu mu samu mu yi wannan biki, mutane su sani, duniya ta sani Nijar waɗansu masu bincike babbaƙu sun samu da rubutun ainihi na harshen Hausa. Da haka ɗin bata samu ba dai ba mu sare ba, muna nan muna ta aikace-aikacenmu, sai 2011 inda muka samu labarin ana wani gasar ƙwallo wanda ECOWAS da Akalan, Académie des Langues Africaines, wata babbar cibiya ce ta nazari da bincike kan harshen Afirka. Harshen Hausa, harshen Bambaranci da harshen Fulatanci. To bisa ga duk alama dai muna jiran 'yan Najeriya su shiga takara da nan malaman ga masu sukan na jami'a, malaman harshe ba ɗaya wanda ya shiga takara. Da 'yan Najeriya da 'yan Nijar kin nan malaman ba ɗaya wanda ya shiga takara, mu kaɗai muka shiga takara da ƙididdigar babban Hausa na ainihi, kuma Allah da nashi nuhi muka ci galaba. Abu biyu ne ya kama muka aza. Akwai abu na gasar, shine ƙididdigar babbaƙun Hausa na ainihi, watakar nahawun duka wannan babbaƙun. Abu na biyu shine muka gwada dangantaka da Hausawa da mutanen Misira na farko wanda suka mallaki Nubiya ta sama da Nubiya ta ƙasa. To wannan shine bayani na biyu wanda ke mara ma wancan bayanin namu na gasa. To kuma dukansu abin da ake so ya kasance ba abubuwa ba ne wanda aka sani ga mutane, abubuwa ne sabi. To kaji bakin inda muke. Eh, lalle can farko ko mu ma da bamu samu wannan ba, mun amince da duka irin bayanin da ake yi. Ai ka gani, duk da haka nan kin baƙin mutum Malam Bahaushe ya samu ya juya rubutun Larabci wanda ake ce ma ajami. Kaga ajami dai ba Larabci ba ne, amma akwai ɗan babbaƙu na Larabci, amma yadda ake kiransu ajami ne kenan na Hausa. To wannan da muka samu ba Girka ba ne, ba Latina ba ne, ba Yahudanci ba ne, ba Larabci ba ne. Hausa ce tsantsa, Hausa ce tsantsa tsagwaro. To kuma Da muka gudanar da bincike, sai muka gano duka waɗannan babbaƙun da Girkakin da Latina da Larabcin da Yahudancin, duka dai rubutu na babbaƙu, saboda akwai rubutu na gaɓoɓin babbaƙu, rubutu na babbaƙu na abajada, duka sun ɗauko tushen, sun hito ne daga wanga na Hausa ainihi. To kuma hujjoji suna nan cikin wannan littafin nan wanda muka buga, hujjojin suna nan ciki. Ka sani, shi bincike, nazari, in abu ya zama na kimiyya ne, in abu ya zama na kimiyya ne, babu son rai. Tunda gwadi kake yi, ga hujjojinka, wanda bai yarda ba ya kawo hujjojin shi, shi ma sai a gwada. Ai ba haka ba muka hito muka ce wannan Latina, Girka, Yahuda, Larabci sun hito daga na Hausa. Muna da hujjojinmu, saboda da muka samu wannan babbaƙun na Hausa ainihi, dukkansu muka same su, kuma muka samu ainihin daga ina ne suka hito. To bayan wannan ne muka shiga bincike kuma cikin littattafai duk masu zancen babbaƙu na duniya. To inda matsalar take, in ka zo ga na Latina, kana ganin Latina rubutun da suka kawo ainihi ba nasu ba ne, su sun ɗauko shi daga wani wuri ne. In ka zo da Girka, su ma ainihi ba nasu ba ne, sai a gama da Latina da waɗansu 'yan babbaƙu kaɗan za a kawo a surka, ka gani, sai su mai da nasu. In aka zo ga Laraba, aka zo ga Yahuda, haka ne. Amma duka cunkoson babbaƙun